Batun kawo Najeriya hari da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, kulliyomin ta Allah ƙara ɗaukan fasali yake, ko canza fasali yake daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren. Kamar yadda a kwanaki wannan kafa yaɗa labarai ta kawo muku gaskiyar abin da ke faruwa kan batun tattalin arziki ne da kuma siyasa. Haka kuma za mu iya cewa tsohon babban hafsan rundunar sojojin ƙasar nan, wato Janar Dambazau, za mu cewa ya gazgata abin da muka gaya muku, inda yake cewa fiye da shekaru 10 ƙasar Amurka take ƙoƙarin ganin cewa ta kafa sansanin soja a Najeriya. Yanda yake cewa idan har da gaske ne ƙasar Amurka take yi na ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci, ta fi shekaru 10 tana da sojoji a jamhuriyar Nijar. Me ya hana ba ta iya daƙile batun tsaro a yankin Sahel ba? Shin anya kuwa, kamar yadda muka gaya muku, ba da wata manufa Donald Trump yake wannan ƙoƙarin ba? Wanda za mu iya cewa ko a kwanan nan, bayan shan kayi da yi a zaɓe na magajin garin birnin New York da jam'iyyarsa ta Republican ta yi, inda ɗan jam'iyyar Democrat ya kada shi, an ji Trump ya sake fitowa ya nanata ƙudurinsa. Wanda tuni ma mun samu rahotannin cewa hukumar da ke lura da yaƙi ta ƙasar Amurka, wacce a da ake kira Pentagon kafin Trump ya zo, ta ce ta gama shirin ta tsaf, ta kasafta abubuwan ta kashi uku na yadda za ta kawo Najeriya hari. Kusan za mu iya cewa ƙasar China a kwanan nan an ga jakadan ƙasar China a Najeriya ya je ya gana da mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro. Sannan mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ita ma ta fito ta nuna goyon bayanta ga Najeriya. Tarayyar Turai ita ma ta nuna goyon bayanta ga Najeriya. Tarayyar ƙasashen Afirka su ma sun nuna goyon bayansu ga Najeriya. Shin kuna ganin wannan goyon bayan da aka yi wa Najeriya ya isa ya sa ƙasar Amurka ta dakata da wannan ƙudurin nata? Ko akwai wani abu da masana suke cewa ya kamata Najeriya ta garzaya ta je ta haɗa haɗaka da ƙasar China da ƙasar Rasha, misali a shiga yarjejeniya ta tsaro da waɗannan ƙasashen, wanda hakan zai kawo ƙarshen wannan barazanar? Shin me kuke ganin zai kawo ƙarshen wannan barazana ta shi Donald Trump? Kuna ganin haɗin kan Najeriya da goyon bayan da ta samu akwai wani tasiri zai yi ga wannan ƙudiri na Trump? Sannan su kansu masu ƙoƙarin ganin cewa an haifar da wannan fitina a Najeriya, shin menene burinsu ne? Me suke son cimma? Musamman babban fasto ɗin da ya je ya kai wannan kuka ga zauren ƙasar Amurka. Akwai wani canji da kuke ganin hakan zai haifar? To, ku bayyana mana ra'ayinku, wala Allah ya yi tasiri ganin cewa an sasanta wannan abin cikin lumana. Muna dakon ra'ayinku.